Com, salafiradio.com, za ku iya jin shi a lokacin tun safe har dare, kullum tun safe har dare. Don haka in ka kama za ka ji, kai maka fa'idantu kana daga nan. Amma muna so ya zamo mun tattauna wasu al'amura kamar sha'anin makaranta yau da suna da makarantu akan ka'idar salafiya, kuma makarantu na boko suna tafi da su. Muna so mu san yanayin yadda suke yi da wasu al'amura kamar yanayin hotuna misali, ya suke tafiye da karatu, kamar yanayin ikhtilafi na rijal wan nisa, kamar ire-iren waɗannan muhimman abubuwan ne wanda za mu samu fawa'id bi iznillah. Da kuma yanayin yadda dokokin ƙasa da kuma na addini sun haɗu, ire-iren waɗannan duka akwai fa'idoji. Sannan kuma ga fa'idan ya karkato da al'amuran shi cikin ƙasanmu, su karkato kai domin a riƙa fa'idantuwa da abin da suke bayarwa na ilimi da aƙida mai inganci a can, saɓanin irin yadda mu nan ake ta karkatuwa da waɗansu wanda ba mu gane ma aƙidarsu ba. To kuma a lokaci guda mutanen Amurka a Philadelphia su ma suna irin wannan taron a daidai lokaci guda, su kuma tun daga 22, 23, 24, 25 su ma salafawan suna nan suna nasu karatuttukan wanda Musa Richardson suke gabatarwa. Musa Richardson shi ma sananne ne aiko, kuna jin karatuttukan shi. Da kuma su Abu Muhammad Al-Maghribi wanda ya mana muhadarar nan lokacin da muka je can, da wani Hassan Somali da Anwar Wright, duka suna da dai malamai salafawa masha Allah da za su gabatar da jawabi. Ga Jamil Finch, ga Hamza Abdulrazak da sauransu, duka a lokaci guda suna yi a nan, waɗancan ma suna yi a can. Wannan da fa'ida idan mun ce za mu fa'idantu da waɗansu hikimomi wanda ya kamata mu ma a nan Najeriya ya zama ana samun irin wannan haɗuwa wanda za mu haɗu mu riƙa fa'idantar da juna. Mu samu wani lokaci da ake hutu. Ai Sheikh Fauzan yana tafiya in an yi hutu, yana tafiya Ta'if ko ya gabatar da wasu daurat wanda ta nan muke samun wasu fa'idojin nan da aka tattara mana fatawoyin shi kan masail na manhaji ko. Don haka wannan sanannen abu ne da malamai suke yi. Lokacin hutu ana zuwa wasu wurare. Kusan mu 'yan Afirka ba mu da irin wannan tsarin ne. Amma lokacin zafi sai su je wani wuri mai ɗan sanyi-sanyi, sai su taru, sai su yi ta fa'idantar da juna. Ba wai kawai su zo su ji sanyi su koma ba, a kuma ba da karatu. Ya bambanta da yadda ikwanai suke yi, sai a ɗibi yara wasu ma maza da mata. Ai kuna yi a nan irin MSS, a ɗauke ku a kai ku wani gari IBC. Wannan an hana irin shi, maza da mata a yi tafiya wani gari a je a yi kwana 7 a dawo, wannan ba daidai ba ne. Ko kuma maza samari a wasu wurare sai a je a kai su wani wuri a daji su zauna su yi kaman wasu kwanaki su masu dawo. Shi ma duk waɗannan an hana. Amma wannan mutane ne suke zaune da iyalansu da komai, sai dai su zo su ji taro a ji wa'azi da sauransu a gama a tafi. To yana da kyau ya zama mun fa'idantu da irin wannan. Amma su na Amurka za su yi ne akan wani littafi na a wannan ya sunan shi wa sahabul hadis, aqidatu salaf wa sahabul hadis na Ismailu Sabuni. Ismailu Sabuni shi ma yana daga cikin magabata ai, tunda an haife shi tun shekara ta 372, 372 ai ya daɗe. Ya rasu kuma 449. Littafi ne na magabata. To kaga irin wannan himman yana da kyau mu ma mu kwaikwaye shi, mu kwaikwaye shi, mu zo ya zamo mun samu malamai salafawa namu na cikin ƙasa su zo a gabatar da waɗansu maƙalat masu fa'ida.
Kuma mata ma su fito, mata ma da wurinsu da za su zauna su saurari karatu. Saboda yawanci matsalar da muke samu, mu kaɗai muke karatunmu, mata yawa ba sa karatu. To mun ji hukunci cewa kaza, a lokacin da ka je ka gaya mata, za ta ga hukuncin nan fa daga jikinka ya fito ba, kai kaɗai ne da wannan hukuncin, ba hukunci ne sananne ba. To amma in tare ne kuke karatu, za ku ji hukuncin tare, ku yi ƙoƙarin ɗabbaƙa shi tare. Wani lokaci ma sai ga ita take ƙarfafanka fiye da kai ma da za ka ƙarfafe ta, ita za ta ƙarfafe ka. Shi yasa barin mata a baya ina gani kamar sakaci ne ba. Ba laifi ba ne mata su zo masallaci ai, ba laifi ba ne. Don haka yana da kyau mu buɗe wannan ƙofan, amma saboda fitintuninsu su je su sa turare, su sa jan baki, su ƙi sa hijabi, sai a musu wurinsu daban ai, sai su je su zauna wurinsu daban. Tare da malamai sun yi bayani, asalin zamanin manzala sallama masallaci ɗaya ne, a cikin wuri ɗaya ake zaune, amma su suna baya, maza na gaba. To amma fuqaha'u na kallon fitintunu ne da suka kawo cewa dole wannan fitinan da suke tafe da shi sai an guje shi, in ko ba haka ba zai zamo an fada tarko. Shi yasa yake da kyau su kasance wurinsu daban. To ya kamata don mu fara wannan tunanin, Allah ya ba mu iko ya sa mu dace da abin da yake so yadda da shi. Don haka sai a samu addu'a, insha Allah mu ma za mu sa ku ga dan uwa dan uwan shi addu'a a inda bai nan, addu'a ce karɓaɓɓiya da izinin Allah. Don haka abin da za mu hutun kenan, amma za ku ci gaba da zuwa na muraja'a bi iznillahi ta'ala. Sannan za mu ci gaba da kuma tattaunawa ta waya ko da ba ma kusa. Muna da wannan a gaskiya ne. Idan aka ce ba za a zo muraja'a ba, to kaman ba tafiya ne wanda yake na al'umma ba. Tafiya na al'umma ai ko ba wane ba wane za a zo, amma a ce in an san ba wane ba za a zo ba, akwai rauni kenan. Dan tafiya ce ta al'umma, ana so a ƙarfafa juna ne. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Ni ma sai in iyakan ƙoƙarin ga lokacin da kuke nan, daidai lokacin da kuke nan, kila za mu samu mu ji karatun lokaci guda, ko gab da fara karatun mu kira mu ɗan ji, ko in an kammala. Bi ma'ana dai zai zamo akwai ɗan tuntuɓa kusa-kusa, ba tafiya ne da zan tsinke ba za ku ji ni ba insha Allah, in Allah ya so ya yadda. Wannan shine sanarwar, in Allah so ya yadda karatunmu na asuba da sauransu duka ya shafa har sai bayan mako 3, zai shafi cikin makonni 3 ne in Allah ya so ya yadda. To nan za mu dakata, sai ranar juma'a za a ci gaba da muraja'a, ranar Asabar ma za a ci gaba da muraja'a. Malam, za ka yi magana ne? To nan za mu yi sallah insha Allah. Gobe za mu yi karatun asuba insha Allah. Gobe za mu yi karatun asuba insha Allah. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Ba za mu iya son wannan ba.
الله أكبر، الله أكبر.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Yusuf.
أكبر،